Assalamu alaikum, na gaida dukanku da ke sauraron mu a wannan lokaci on Qibla FM. Suna na Fuadu Umar. Alhamdulillah, duk inda kuke muna fata kowa na lafiya. Jiya an samu wani very engaging presentation, tattaunawa na open discussion wanda ya yi ma'ana sosai sosai sosai. Cikin waɗanda suka kira wannan shirin na jiya akwai Sheikh Musa Asadus Sunnah. Sheikh Musa Asadus Sunnah yana cikin mazajen da suka kira. Da ya kira kuma ya shiga cikin maganan shi. Lokacin da ya kira ya ba da wasu tarihi ma da ni ban san an yi ba, inda Sheikh Asadus Sunnah ya ce, sha'anin Sheikh Dr. Abdul Jabbar wai ya doki kusan shekaru ko shekara 10 yana bibiyan karatu shi. Bayan haka ya tafi har Kano da shi da wani malami, wasu nan shi Malam Alkasim, suka kama anya suka je suka zauna da Sheikh Abdul Jabbar domin su yi tattaunawa da shi. Aka yi wannan mukabalan nan suka bar wurin. Daga baya ce ya an kai wani lokacin da wai Sheikh Abdul Jabbar yana mishi raddi, yana danna sautin shi yana magana, domin ya soma caccakulu wasu maganganun Sheikh Abdul Jabbar, to Sheikh kuma shi yana mika mishi martani. To shekara 10 dai mutum ka duki kana bin karatun mutum, bi ma'ana kun san junan ku kenan, kana bin karatun mai shi ya san ka, ka san shi. To wasu tarihi ba da mu aka yi ba, amma wasu maganganun nan ya wasu duniya har ya sa kowa shiga ciki, an zo ana tufa albarkacin baki. Shine maganganun da Sheikh Abdul Jabbar ya yi game da Rasulullah, inda wasu suka ce wai sam wannan maganar nan cin mutuncin Rasulullah ne. Maganar ya kai har aka kamo shi, aka zo mukabala, daga nan aka kai shi wato kotu, daga kotu aka kai shi gidan yari, ya bayan ke mishi hukunci na rataya. Wannan tarihi na ce duniya kowa sani. To abin da ke cikin ƙarƙashin wannan maganan wani abu ne da yake ɓangarorin suna da yawa, fahimtar suna da yawa. Akwai wani ɓangaren da wasu suka ce wai kalaman nan da ya yi amfani da su wurin fassaran hadisan Rasulullah, wai babu su cikin littafin hadisin, wai babu su. Wani zazzafin maganganun da ya fafada kamar an ce manzo Allah ya yi kaza, shi da wata sun yi kaza, suka ce babu wannan kalaman nan, ba shi nan. In akai kuma ya nuna, suka ce in ba shi nan to shi ya zaki, ya zagin, shi ya zo kirkiro ya dangana ma manzo Allah. Wasu argument su kenan. To in ka ce mutum ya dago abu kuma ya dangana ma manzo Allah, babban abu ne, inda abin nan ba kyakkyawan abu ba ne, babban magana ne, musulmai za su bari kai zafi sosai. To wannan ɓangare ne wato wasu muka ce kamar da niyya mutum ya fito zai yi niyya ya yi wani abu haka nan, gaskiya ya yi impossible for musulmi ya yi. Kun gani, da niyya ya yi impossible, domin musulmi ya yi maka impossible ka zo da niyya ka ci za ka kwaba ma manzo Allah wani dauda ko wani abin da yake mummuna abu da niyya. Sai wasu malaman suka ce ba buƙatar niyyan nan, in ka yi kawai a yanke maka hukunci. Kun gan ɓangare na biyu kenan. Wa in ka yi kawai wannan abin, in dai zancen Rasulullah ne, ya kamata yanke maka hukunci, ba da niyya za a yi aikin ba. To na an sha an ci karo fahimta nan, an ci karo. Mutum kana magana niyya, ana kuma wasu kuma na magana kamar a'a, ba batun niyya ba ne. Cikin shirin jiya wani ya kira yana defend Sheikh Abdul Jabbar, wani kuma ya kira kuma yana buga bayan shi.
Akwai wanda ya ce wai shi gaskiya yana so ya dai ji dai an rataye baban kawai shi ya huta. Wai abin da suke so su kenan, kowa da nashi. To, Sheikh Asadu Sunna da ya soma shiga cikin bayanatin shi, yana maganganu, yana maganganu, yana kawo tarihi na, yana nuna inda kurakuran yake a fahimtar shi. Shi aka samu wani almajiri, barin sha wani shayi. Shi aka samu wani almajiri, almajirin ya kira shirin Kibla FM, almajiri na Sheikh Abdul Jabbar, inda ya zo ya kare malamin shi. To, Sheikh Musa Asadu Sunna da magana ya yi magana, wuri ya yi zafi, shi Sheikh Asadu Sunna ya gama almajirin. Kamar me? Wai ma almajirin ya maimaita kalaman nan da malamin shi ya yi amfani da su, ya maimaita. To, abin da na lura ne, shi almajirin in yana bayanin da malamin shi ya yi, in ya kai inda ya kamata ya yi amfani da lafazin nan, shai kaga almajirin shai getare, bai amfani da lafazin. Bai kawo maganan nan ɗaya bayan ɗaya ya yi amfani da wannan kalaman. Bai maimaitawa. Sheikh Asadu Sunna ce, a ka maimaita yanda ya faɗi, me ya ce sun yi. Shi almajirin shi kiya bai yi. To duk mai sauraro, mai ƙwaƙwalwa, mai fahimta, ya fahimce cewa kamar almajirin nan ya gano kamar ko ya fahimta kamar kalaman nan ba su da daɗin ji, bai kamata shi ya faɗi ba. Ko almajirin ya faɗi ko bai faɗi ba, duk mai ilimin duniya ya fahimci abin da almajirin yake gudun da ya nuna cewa kamar wannan maganan nan ba magana ne da yake ya dace ba, sai sa ni bai maimaitawa, bai fadiwa. Sheikh Asadu Sunna kuma ya ce ya ɗayan shi ya yi maganan nan, ke kasa. Ni kuma ba shakka abin da na fahimta shine me, almajirin ya fahimci kamar maganan nan, kalaman nan ba su da daɗi, kalaman nan bai kamata ya yi amfani da su ba. Almajirin ya fahimci haka nan. Kuma masu wato sauraro kuma ina ce 99% kuma sun yadda kaman abin nan ba za ka yi ka maimaita kuma abu ne mai da ya kamata ba. To, abin da na lura bayan shirin na shine me, akwai wasu almajiran Sheikh Abdul Jabbar da suka lallabe suke sauraron shirin nan. Abin da ya zo clear ne, suna saulara, suna fata kamar wannan ɓangaren nan ni ya kamata in ja da Sheikh Asadu Sunna mu buga kan wannan maganan nan. Shi yasa yau da safin nan na fara samun saƙonni, ai ba kai musu ba da yake wannan maganganun, ba kai musu ba, ya kamata da kai musu, ka yi kaza, ka ce mishi kaza, amma ka gan ka bari yana magana, baka faɗi mishi komi ba. Kun gan ba ku da adalci, ba ku da adalci ko kaɗan, waɗanda kuke wannan sakonnin nan. Ku almajiran malami, malamin ku ne shi ya karantar da ku, kuna tare da shi 24/7, kai kawowa, in buƙata ya kama ku ya taimaka muku, kuna cin amfanin shi lokacin da yake waje, she kuka lallabe. Ni da yake ba almajiri ba ne, ban taba zuwa jihar ba, ban san shi ido da ido ba, wato abin da na ji duka mun ji ne. She ku almajiran kuka lallabe kuka ɓoye, kuna expect kamar ni in zo kare wani abu haka na, amma ga almajirin da ya kira shi da kanshi da aka ce maimaita ya kasa. Ku wani irin wayon kura kuke da shi? Me ke samun ku? Ga almajiri wanda shi ya ce almajirin shi ne, ya kasa yi wannan abin. Ku kuma kuna sauraro, an buɗe waya, me hana ku ku zo ku kare wannan kalaman? Ke yau kuke turo sako kaman, a ku kun yi mamaki, ya kamata da ni na yi musu da wannan maganan, na ja, na yi kaza. Subhanallah. Abin ya kamata a dinga adalci. In aka ce mutum da niyya ba zai yi wani abu ba, Bai gwada kuma kaman kalaman duka kuma daidai ba ne. Akwai bambanci nan fa. Bai gwada daidai ba ne. Domin duk wanda ka ba shi dama shi ya yi magana, ya use wani language daban. Maybe yana so explain the same thing, amma language ya yi different, domin shi kuma wurin shi abin da ya mishi comfortable kenan. Amma wannan almajirin da aka ce repeat, shi kasa bai ya yi ba. Almajirin malamin da yake shi ne malamin shi, muridi ne cikin tafiyan nan, bai ya yi ba. Sai ni da ba almajirin ba, ta ce ni zo in musu kan wannan abin nan, in zo in maimaita, domin ni ne dai ban geji abu, ni ne ban geji abu. Kuma wannan almajirin nan da ya kiran kuma, shi da kanshi ya san kama alhamdulillah kwakwallon Fuad Umar faɗi ne kamar teku, ya gano kamar wannan abin nan ba abin repeat ba ne. Ni bayan repeat, bayan repeat. Tun da ake wannan tattaunawa ga duka, ban taba maimaita wannan magana kusu ɗaya ba. What does that tell you? Me wannan ke gaya maka? Wannan na gwada maka kaman approaching nan da view nan ba ta wannan angle argument yake ba. Common sense, ba ta wannan angle yake ba. Defending wannan kalaman nan ba shi ba ne. Ni da personally bayan defend kalaman nan. Amma ka zo wurin niyya, mutum ya zo da niyya zai zo ya zage manzan Allah, musulmi ce maka musulmi bai yi wannan sam. In ka zo wurin kaunan manzan Allah kuma, ce maka eh, malami yana ƙaunar Rasulullah. Amma ka zo da maganan kalaman nan, bayan defend. In dai ka san wanda zai defend, wanda zai zo ce maka ya dace, she mai shi ya kira ko kai ka kira ka zo ka kare, ka defend wannan kalaman. Amma wani mutum ka kai ya kamata kai musu kan kalaman nan, bi ma in musu ce kaman it's perfect. Ba ku son gaskiya, ba ku son adalci. Yasa waɗanda suke wannan sako suke turo wannan, wai lokacin da Sheikh Asadu Sunna yake na ake wannan tattaunawan, wai suna ji. To kuna ji matsayin ku almajirai da kuka san kamar abin da Sheikh Asadu Sunna yake fada kan Sheikh Abdul Jabbar ba haka nan ba ne, me ya kamata da ku yi? Da she ku zo ku kada da shi. Amma she kuka lallabe, kuna me? Kuna expect wai ni zan yi wannan abin nan ta wannan angle na. Ba ku ji inda ake magana batun kalaman na ake mawo, shi ake yi, kalaman na ake magana kansu. Sai ka ce ni zo ce kamar daidai ne, defend kalaman daidai ne, ya dace a yi, kuma ba wani laifi cikin wannan kalaman. As an independent person, mutum da ke da kwakwalwan kanshi da tunanin kanshi, yanzu ka ce ni kuma in buɗe in nuna kalaman nan, zai nuna maka? Ba zan yi ba. Yasa abin da ba zan yi ba, bayan defend. Amma wurin intention mutum da mishi kyakkyawan zato, abin da mai shi ke yake nufi ko yake so ya yi, caca ya zo wurin niyya da ba musulmin da zai fito da niyya ya zo zagi manzo Allah, impossible, bai faruwa. Sannan kuma malamin yana ƙaunar Rasulullah, yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kalaman fa, a'a, ya dace ya yi, za ka maimaita? Ni ba zan yi maimaita ba. Kaga na faɗi maka gaskiya, ban taɓa yi ba, ba zan yi ba. Ka gane? Hita kai da zaka ka yi nan da zaka ka kare nan, me yasa kai da kake da wannan zuciya kake son ka masa ma wanda shi bai da zuciyan kare wannan abin, bai da zuciyan maimaita wannan abin, shi ka ce mishi yi? Ka mini adalci? Ba ka mini adalci ba kenan. Ba ka mini adalci ba. Inda kaga na yi magana da inda na saya, to wurin nan ne ƙarfi na yake, wurin nan ne ƙarfi na yake. Amma ban wuce wurin nan, line nan, in je in fada wurin da ni zan kare wani kalaman da yake karewar kalaman, sha ce ka nuna cikin littafin nan na yake.
Shi ka ce ba shi cikin littafin nan, amma ra'ayi ne ko fahimtanka ne kaga sa wurin nan. To ni kake ce ni zon kare abin da yake kai ka ce ra'ayi ne, ba shi cikin littafi. Bi ma'ana abin nan ba wani abu ne da yake based on fact ko wani 100% certainty ba ne. Ba approach a baka nan. Yasa don Allah, duk abin da yake kana gan kana da ƙarfin ido da zuciyan karewa, kai ka kare abin nan duk lokacin da aka buɗe waya. Amma kaka labe wani wuri ka ce kamar me, ka ce wai wani ya yi wannan abin. Wuri na ce ba ku yi adalci ba, ba ku yi adalci ba. Ni na da very bold, kowa ya sani. Ina yarda da abu, ina faɗi shi yadda na fahimce shi da yadda na yarda da shi. Ko kan kuskure ne, amma ban yi da gangan. Amma kan kuskure ne, to ka gani kai ka gan shi kamar a wannan kuskure ne, amma dai na fahimce shi kamar gaskiya ne, to ina defend abin nan ne, ina sayawan faɗi ba tsoro. Amma na san kuma kaman ni ba masumi ba ne, zai yi abin da nake faɗi da na saya kai nan a matsayin shi ne daidai na, zai yi kuskure ne, zai yi kuskure ne. Amma ban yi da gangan sai kan wani abu haka nan domin dai in saya in ce a kaza, ban yi wannan, I won't do it. Ban yi wannan, wannan dai out. Inda kaga na saya kuma, to ina ban son cross in je inda ban yi in clarify wani abu. Shi kaga na saya wani wuri nan, na ce kamar nan ganga zan saya, nan ganga zan saya. Ka gani, a bisa akwai abin nan batun intention na nan, batun niyya, akwai batun kuma kalaman su kuma suna nan. Bambancin wannan magana kenan, akwai differences nan. Shi yasa in kaga wani ya ce taurin niyyan nan it's impossible ya yi wannan, amma taurin kalaman nan mai shi ya baka different view. Iri na kenan, iri na kenan. Wurin niyan na kaga mun outspoken mu ce it's impossible, masoyin Annabi ne, yana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wurin kalaman ya dace, kalaman kaka maimaita, guduwa za mu yi, ce maka ba zan yi ba. Maybe kai baka gudu, ni dai gaskiya dan ce ba zan yi ba in yi amfani da wannan kalamai ko maimaita kan Rasulullah. I can't do it. Domin in ka yi amfani da shi, in aka ce to yanzu nuna cikin littafin nan, kaga academically ka get exposed. Academically an expose ka kenan. Nuna cikin littafin nan, shi ba ka nuna ba, amma ka yarda kama abin nan ya dace. To in aka zo wurin da za ka prove abu, inda za ka nuna abu, ba batun ya dace ake yi ba, ba batun ya dace ko ya kamata ba. In aka zo wurin tabbatar da abu, ba zance ya dace, ana zance akwai abin ko babu abin. Kun gani? Aka ana zance akwai ko babu. Wurin tabbatar da abu cikin field ilimi kenan, ba batun ya dace ba, shi sa a'a, batun akwai ko babu. Kagan in aka ce kalaman babu, ka lose point ta wannan ɓangaren. In aka ce babu, ka lose point. In akwai kuma, ka samu point, ka tabbatar. Sai za tabbatar da abu ba ra'ayi ba ne, tabbatar da abu shine akwai ko babu. Shi yasa aka baka, in kana rubuta exams, shi aka baka takarda, shi aka baka amsoshin na A, B, C, aka ce ka zaɓe ɗaya, shi ka karo ka doki wani pen, shi ka rubuta kila D ne o, amma kagan ba D ciki. Iza ra'ayinka kenan ka kirkiro D na ba shi cikin, yana cikin A, B, C. Sai ka ce kaman bari dai ka sa D wurin nan, amma ga abin da aka ba ka nuna cikin wanga uku ga wurin ansa yake, she ba ka nuna ba, ra'ayinka ka zo kana bayarwa, ka samu ansa nan wrong. Don ba ra'ayi ba no. Ka Source da aka baka ka ci ka zabo ciki. Shine abin da yake ana fuskanta. Bisa wani barazana, wani yau kai wani kaza, kai wani kaza, maganan nan magana ne da yake hankali bai doka. In kana da bold, kai ka zo ka kare wannan maganan nan, shi ne kawai. In baka da bold, kaka masa ma wani shi ya kare abin nan. In kana sauraron ban wannan lokacin ga, kana so ka yi wani magana, mutum ka kira, mun doki kira ɗaya ko biyu yanzu yanzu nan, ka zo ka yi magana. Maybe na faɗi wani abin da yake ba daidai ba ne, ko kuwa ba shi inda ya kamata, she ka zo ka faɗi ka ce nan ganga akwai kuskure. Ana ga muku, mu ba masu mai ba ne. Sai za duk lokacin da muke magana duka muna prepare kaman za ya yi wannan ko zai faru. Ka yi maganan da yake maybe akwai wani gyaran da ya kamata a yi. Kagan ba fada ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne, ba kaskantar da juna ba ne, ba kasafi ba ne, ba kage ba ne, ba sharri ba ne. Magana za ka yi, magana za ka yi. Bari mu je kan phone line da salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad, barka da wannan lokaci, ya aiki?
Lafiya kalau, ya sunan ka danwa?
Magana da Abu Shahid daga nan Lagos.
Malam Abu Sa'id daga Lagos.
Abu Shahid. Allah.
To, bismillah.
Wato wannan ƙadiyar gaskiya abin da ke faruwa, wannan mutumin duk wani wanda zai zo ko ɗaliban shi ko mabiyan shi, a abin da ya ba lalle ba ne ba kowa iya maimaita kawai yadda aka yi jiya. Saboda munin kalmar, ba kuma wannan wanda ake tuhumar shi ba ne ba kaɗai ya yi. Akwai ire-iren su da yawa. Duk wanda yake ganin kawar an zalunce shi yana iya diba tsohuwar muƙabala da kuma zaman da aka yi da kuma irin yadda ya rinka cika baki yana ta alfahari da abubuwa kamun a zo ga wannan zaman. Kuma he da ya zamana cewa dukkan littattafan da ya kwaso, kaga bai iya ya kare kanshi ba. Halin da yake ciki yanzu, wannan duk ishara ce ga dukkanin waɗanda ke da irin aƙidar shi da kuma yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin duk maganganun da suka ga dama za su iya yi mutane ƴan uwansu. Saboda haka wannan ba abu ba ne mai kyau. Jiya kun tattauna da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, abu ya yi kuma har wannan wanda ya kira yana neman ya kare da wannan na ƙarshe, kaga bai iya ya zamana ya abun nan ba. Yawa, a tashi lafiya, fatan alkhairi.
Mun gode, mun gode. Akwai wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar, wato wanda yana ƙauna malamin nan saboda Allah. Jiya jikin shi ya yi sanyi domin lokacin da Sheikh Asadus Sunnah ke magana da ake shirin nan, ya ta jejjefa ma wato sauran almajiran wanda yana gansu a matsayin malamai su zo su kada da Sheikh Asadus Sunnah domin su nuna wato abin da yake gani ba daidai malamin su yi ba daidai ne. Ya ce haka ya zauna yana saurara, ya ji kunya, jikin shi ya sanyi kaman wannan mutanen ba zo sun faɗi kala ba. Amma da aka kare shirin nan sai ta jin maganganu, wai ya ba shi mamaki, ya firgitar da shi. Wai shi na ƙaunar malamin saboda Allah, amma shi kuma kamar yadda gaskiyar magana yake, ba almajirin shi ba ne, bai taba karatu wurin shi ba, amma wani abu kaɗan ne ya hada su, yake gan kaman ya kamata ya supportin shi ta wannan. Amma yanda abin ya kasance jiya ya ba shi mamaki. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, sunana Abbas daga Zaria nake magana.
To Malam Abbas daga Zaria, Kaduna, welcome to Kibla FM. Bismillah, muna jinka.
Malam Fuad, ni abin da nake so in faɗa a cikin wannan kadiyar shine shawara nake so in ba ɗaliban shi gaskiya. Akwai wani bincike kwanaki da aka yi a baya a Najeriya. So mafi yawancin mutane kake ganin su fa gaskiya suna da matsala ta ƙwaƙwalwa. Duk cikin mutane huɗu ana samun mutum ɗaya mara lafiya. Mutum mai lafiyayyen hankali da tunani, gaskiya abubuwan da ya furta wallahi ba zai taɓa yiwa mutum da hankali ya ga irin wannan abubuwan, ba zai taɓa yiwa ba. So da ya kamata gaskiya a kashe asibiti a duba shi. Mutum mai lafiyayyen hankali da tunani Ya gaya ma manzon Allah irin wannan abubuwan. Ka dage akan abin da ka san babu. A baka littafi a ce ka nuna, ka kasa nunawa. Kaga kuskuren ka ƙiri-ƙiri, ka yadda cewa eh, wannan abin da ne kuskure ne, ya kamata in janye kalamina. A baka dama ka janye kalaman, ka ce a kai kana nan akan bakakka. Nuna littafi babu, ko shekara miliyan za a yi ba zai iya nuna don abun babu shi babu, ko za a taɓa kawo babu ba. To kaga babu, kuma ka dage akan babu. To hakan ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Wato shawara, ya kamata gaskiya mutumin na gashi asibiti a duba shi. Wato mutane kana ganin su zaga suna ta rayuwa kamar wallahi lafiyar hankali, wallahi tallahi mafi yawanci mutane suna matsalolin ƙwaƙwalwa ba. Akwai matsaloli a irin mu ƙasashen nan namu, saboda mafi yawanci rashin ci gaban da babu na likitoci masu duba kwakwalwar mutane. Wallahi mutane da yawa na za ka sa asibiti wallahi ba su da lafiya. Amma ba yadda za a mutum mai lafiya da hankali malam ya ga irin wani abu ba zai taɓa yiwuwa, kuma ya san babu. Kuma malami ba mai kiran kanshi malami, mai da'awa irin wannan, babban mutum mai daraja, kuma ya dage a ce kaza kuskure ne, ya kamata a ce ya yarda cewa daga baya kai wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, tunda abin da babu shi a rubuce. Ko shekara bana da aka ce ka rubuta babu ba.
To ka gani dan inda matsalar yake kenan, in dai aka zo a rubuce kalaman kagan babu ba su. To abin da babu shi, sai wani ya ce mini jiya, wai jiya ya kamata da ni na musu wannan magana nan da aka ce babu nan, in ja da Sheikh Asadus Sunna. In na ja da wannan zan yi nasara tsakaninka da Allah.
Bala bala bro, ba zai yi ba.
To ka gani.
Ba zai taɓa yiwa ba ne, saboda abu ne da babu. Ba za ka iya kawo babu ba.
Ba su son gaskiya.
Masu kare shi ba za fa su iya kawowa ba, ba wanda zai iya kawowa, gashi nan to ka zo kawo.
To na ce ni jiya na ce banyawa.
Jabbar ya faɗa muna da dalili, sai ka ce ga dalilin dama Abdul ko da bai ga kila ya takura shine kai yanzu kana natsi kana hankali ka kwance, sai ka ce yau to wannan bayanin da aka ce Abdul ya kasa kawo, ni gashi na kawo, ga littafin shafin nan da ya faɗa cewa eh gashi nan, ni ga baharin na, gashi ni na nuna, ga shafi, ga waje, ga hadisi, babu shi. Ka kira abin da babu. Malam, wani irin tunani ne kuma wannan? Zai mutum masifar rayuwa ta faɗa mutum sai ka rasa ma me wani irin al'amari ne mutane suke jefa kansu cikin fitina. Kuma da aka nuna mai cewa wannan abin da kake yi fa kuskure ne, ya kamata dai koma ɗaki masu ba shawara su ce akram kalla, tun da abin nan dai babu su, ya kamata mai da cewa na mai kuskure. Sai ka rasa ina aka ɗebo irin wannan wasu irin haƙi duniya kawo, daga ina aka kwaso su, a ina suka karatu mala, sai ka in kai sama ka dawo ka rasa to wani irin tunani ne wannan. Kuma wani mutum ya fito cewa zai kare shi, ya kamata ka yarda cewa a wannan mutumin ya kuskure gaskiya, a duba lafiyar shi. Ni ina ba da shawara mutum ba a buga ma ɗalibai su je a duba lafiyar mutumin nan fa.
Mun gode maka dan wa, shi kuma opinion shi kenan. Amma abin da ke cikin ne main point shi ne magana ɓangare guda biyu ne. Akwai wurin niyyar yin abu, akwai wurin kuma an fada abin ko ba fada ba. Ka use common sense ka gane wannan line. Idan za ka cross the other line, ya kamata ka shirya kana da abin karewa. Amma sai ka kasa maimaita ba, ka kasa fada abin, sai ka ce wani shi ya je faɗi defend. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, suna na Abdulrahman Hamis Kundi.
Daga ina?
Daga Gusau.
Gusau, to bismillah dan wa, muna sauraron ka on Kibla FM.
Abin da ke ban mamaki akan wannan abun na Abdul Jabbar shine abin tambaya da yake cewa waɗannan hadisan da yake jinginawa ga manzon Allah. Tun lokacin da manzon Allah ya rasu ya bar sahabbai gabaki ɗaya, abun nan ba wanda ya fahimci addini ko yake yin addini kan daidai sai shi yanzu da aka haife shi. Shi ya san addini. Shi yasa yake tsinto abubuwan da tun lokacin sahabbai da tabi'ai da manyan malamai ba su fahimce shi ba, ba wanda abin nan fassara shi yadda ya fassara, shi ne yake fassarawa yanzu a matsayin cewa cin mutuncin manzon Allah ne tun wancan zamanin ba a gane ba sai yanzu.
Yanzu mun gode maka. Ga wani kira kuma da za mu doko shi nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi, Abdul Mustafa.
Na'am dan wa.
Haliru ne daga Senegal.
Ta Malam Haliru daga Senegal. Bismillah on Kibla FM.
Mustapha Abdi, abun da na gani gaskiya Abdul Jabbar suna zalunta sani. Zalunta da suke mai mutum an yanke mai hukuncin kisa, kamata ya kai shi a zartar kawai.
A'a. Kai ta zalunci, kai zalunta da kafa ne yana da wani ma'ana daban kenan.
Ya barin da aka yi mai a haka zalunta sa ake yi. Mutumin da aka yanke ma hukuncin kisa kasan zai bar abun a zuciyarsa.
Wannan barin abin da zai a zuciyarsa ana zalunta sa ne, saboda ransa yana ƙara sai ya haukace ma ba a sani.
Idan wanda ke Senegal.
Da an yanke mutum hukuncin kisa a zartar kawai.
A ba ka doka ya ce ba fa, akwai process da ake bin danwa.
Eh?
Akwai process fa, ba haka ake yanka abin ba, aka yanke maka kana da inda za ka kai kara ka bibibi a tabbatar kaman babu wani matsala game da hukuncin nan, sannan a zo a yi wannan abin. Haka dokai nuna.
To yanzu shekara nawa shi da ake yanke mai hukunci?
A'a, akwai wasu suna kai shekara 10 ma suna ciki, wani ko shekara 20 ana ciki. A abin da yasa yake dadewa, ba so a yi yanke hukunci a kuskure kuma a kashe mutumin da yake bai laifi ba. Sai sa shi hukuncin kisa yake jimawa. Amma kaga inda ka je ka sata wani kaza ne ko akuya aka baka wani shekara 4 ko 5, shi ana cike shi na cikin shekara 1 an gama, ko wani watanni ko sati ma a ci a kai ka. Amma wannan kagan shi wanda ya sata kaza ko akuya, in aka yi kuskure kai an kulle shi dai watanni 6 ko shekara 1, kagan ba yi wani asara too much ba. Amma wanda aka yanke maka hukuncin kisa, she aka je aka yi gaggawan kashe ka ko rataya ka, aka zo aka gane kamar an kuskure, kagan sha yi nadama kamar inda an yi shi da wato an doki lokaci an yi bincike da kyau da kila an gano kuskure nan. Kaga abin da yasa yake dadewa.
Okay.
Shi ne dalili.
Shi yasa abin ake barin sai haka hake.
Shi kenan, shi ne aka dokan yake aiki.
Na fahimta, na fahimta ƙwarai.
Na'am, na'am, mun gode maka dan uwa Malam Halaru daga wato Senegal. Eh, abin da yasa kenan in ya zo wurin wato hukuncin kisa duka ba gaggawa, domin cikin zamanin baya da an samo mutanen da aka yanke musu hukuncin kisa, aka yi gaggawa rataya su, ana gama aiki nan daga baya sha zuwa ganka ba, a ashe ba su ba ne. To she ka gan kaman dokan ya canja, aka za ka gan ba da ya kamata a yi taka sansan cikin yanke wannan hukunci, koko bayan an yanke wannan hukunci a yi taka sansan wurin rataye mai shi, domin in dai akwai kuskure ne an gano a gyara. Isa wannan doka ke nuna wannan kurakuran da aka yi. Ka gan kama yi wani abu ka samani kama daidai ne 100%, amma ya zo wurin doka, shi doka ya nuna kama an yi wani kuskure nan. Shi ga kama an doki abin kuma an wurgi da shi, ko kuwa an ce an rage. Mafari a ce shekara rataya, shi a zo a ce shekara 10 ko 5 ko 6, wani lokaci ma ce an wurgi da maganan duka. Duka tafiyan doka ne, amma ba wai an ce wai wani ya yi kaza shi kenan sha tafi da abin a ja, a'a, ba ka ke yi ba, ba ka ke yi ba. Cikin ƙasar mu America ga wani abin da ya taba faruwa, bari in ba ku wani labari nan, bari in ba ku wannan labari ku gane abin da yasa ya kamata ana dokan lokaci a yi bincike da kyau. Eh, abin da ke cikin ne, wata bauyan Allah ne, sai mijinta ya mutu. To an je an gan jirgin shi, jirgin ruwa, yana da jirgin ruwan da ƙaramin jirgin ruwa wanda yake hawa je kama kifi. To she matan nan ita da shi ke zuwa su je su kama kifin. Amma wani rana ɗaya she ta ce ba za ta je ba, ba ta jin daɗi, shi ya tafi je kama kifin. Sai mutumin ya ce to shi kenan za shi, ya doki kayan shi ya je bakin rafi ya shiga cikin jirgin ruwan shi yana kamun kifi. To yanda ake kamun wannan kifin, yakan saya wuri ɗaya ne, yana she ya je abin kama kifin, shi kuma ya zauna ciki kawai yana jira. To cikin yana zaune na jiran, she wani yan ta'adda suka billo mishi, suka yi mishi kata-kata suka kashe shi. Da suka kashe shi wurin nan, she suka gudu. Da suka gudu, matan tana gida tana jira. Bayan awa ɗaya biyu, she ta kira yan sanda, ta ce musu kaman mijinta ya tafi kamun kifi, in ya tafi bai jimawa haka, amma gashi na several hours bai dawo ba, shi sa a je a duba mata. Da aka tafi, shi aka ja gan shi gagawan shi ya mutu, ga jini ga kaya, ga shi nan kifin ya kama, amma shi ba ya mutu.
Suwa suka yi wannan abin? Ana tambaya suwa suka kashe shi. To daga nan sai aka yi bincike. Binciken ya kai shi aka kama wasu mutane guda biyu. Wannan mutane guda biyun da aka kama su, she suka cajin su kamar sun yi kisa. To amma da aka cajin su nan ba saya wurin ba fawo. Kun an kama su, amma ba yi gaggawa a ce kamar a tafi da su kawai a ji a rataya su ko a ce su kawai ba ne. Suna cikin bincike kamar kila akwai wani abu kasa. To abin da ya jawo hankalinsu, wani lokaci da sai suka ce bari su je gidan nan su je su yi magana da matan nan, ta gaya musu wasu labarai game da mijinta domin su gane abin da zai yi da abin da bai yi. Da suka zo gidan matan, farko abin da matan ta tambaye su, ta ce musu kaman mijinta yana da wasu kudade na life insurance, amma suna tara son ta gane nawa ne kuɗin domin ta san yadda za ta yi sauran rayuwanta. Ah, sai yan sanda suka yi mamaki kamar ke da mijin ke mutu kina batun life insurance shi, mun zo mu yi miki magana mu san da za mu yi mu hukunta wanda suka yi kisan, kina batun kuɗi. Sai ta fara wannan maganganu tana ta mansu kuma da aka suka gan shi kuma ya riƙa wani abu jikin shi na arziki a mayar mata da shi. Wurin suka dawo kaman kai matan ga maganan nan a duba. Da wannan lokaci suka koma suka ce a ci gaba da bincike, a ci gaba da bincike. Da aka ci gaba da bincike sai suka karbo izini wurin kotu kaman gidan matan nan kuma ya kamata a zuwa yi bincike gidan na duba takardun da za a kwashe da sauran kayayyakin kwamfutansinta da sauransu a dudduba, domin magana da ta yi nan ya nuna musu kaman matan nan za ta zudda jinin mijin nan domin kuɗi. To shi aka ba kotu ta ba da takardar a tafi gidan matan nan a ji bincike. Matan na gidan shi aka zo aka buga mata ƙofa. Yan sanda suka ce gashi kotu sun ba da takarda, muna da wani zarge kanki domin maganan da kika yin nan ba maganan da wanda aka kashe mata miji za ta faɗi wannan lokaci ba ne. Hisa muna zarge kanki kamar kina da hannu ciki. Daga nan suka ce ga takarda, ja baya, ja gefe, za mu search gidan. Suka shiga suka fara search gidan nan, suna search gidan. To cikin gidan matan nan shi suka ganga wani gona mai kyau, flowers ne beautiful, ta shirya gonan nan. To sai suka je da scanner suna ta duduba wurin nan, sun doza kare. Karen da suka zo da shi, karen ya sunsu na kasa ya gwada musu kaman ashe makabarta ne. Karen ya sunsu na kasan gidan matan, ya ce musu, ya gama yan sandan kaman ya ji kamshin gawaye kasan nan kuma da ƙarƙashin wannan gonan nan. Wurin yan sanda suka je suka karbo sabon order kuma suka ce za a totone kasan gidan nan. Wato da aka totone an cire gawaye maza guda guda uku cikin wato gidan matan da ita ta bisa su. Ashe wannan lokacin nan maza ne da yake ta aure su, in ta aure su she ta kashe su ta bisa su ta ce sun bace domin ta karɓi kuɗi wurin retirement su da sauransu. An samo su uku da ta bisa su wurin nan, ta bisa su wurin nan. Bayan haka nan aka zo aka tambaye ta kamar, hey, wanga mutanen ga su wane ne? Ba ta san su ba. Daga nan aka doki kasusuwansu aka je aka yi test, aka confirm kamar mazan da suka bace aka ce an kashe su ba gan da suka bin nan ba, da ita ta aure su nan su kenan fawo ta bibisa su wurin nan. Shaka ce to yanzu wannan ya kara zargin da ake mi kaman mutumin ga sabon mijinki na kina da hannu ciki. Nan ne aka ci gaba har waɗanda aka kama suka tabbatar kamar matan nan ne ta hayansu ta biya su kuɗi, ta gwada musu lokacin da mijinta zai kai wurin wannan bakin rafin nan domin su je su hallaka shi, ita kuma ta je ta karɓi kuɗi kamar yadda ta yi ma wancan. Kun gane ko? Shi yasa daga nan aka riƙe matan nan. Yanzu haka da nake magana an kashe ta, an dibiya ta yi mata allura ta mutu, an yanke mata hukuncin kisa, aka mata allura ta jima kan ita kuma death row nan. An ba ta dama shekaru da shekaru bayan kama ta, tana nan tana ci tana sha ma tana kulle. Ana mata testing ƙwaƙwalwa a duba ko komi daidai ne. An haka za ka tabbatar kama duka daidai ne.
Daga nan governor ya sign wannan takardan, aka tafi da ita, aka aje ta, aka yi mata allura, aka yi mata allura ta tafi. Kun gani, shi yasa wani abu na nan in ya zo wurin shanin kisa, hukuncin kisa kan wani ko abin da zai sa a ce za a yanke mishi wannan hukunci, ba wato gaggawa, ana zuwa ne sannu-sannu domin a kama kurakurai da ke ciki. Wannan dai example ne, akwai bambanci dai kaɗan, amma na dai explain yadda shani yake play. Bincike na tafiya. In this case an yanke ma Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa, amma akwai wasu binciken da yake yanzu za a yi na wurin ƙwaƙwalwa da sauransu, domin wannan bidiyon da ke yawo da aka gani. An yi wannan binciken duka a tabbatar, domin wannan ba ce ya kashe wani ba, balle a ce za a yi bincike a duba kila wani ya yi ba shi ya yi ba. Wannan magana ne hurita, shi kuma aka ce ya yi, shi kuma ya amince ya yi, batun magana ne. Kisa haka kuma za a je gaba ita zuwa appeal yana tafiya za shi. Iza case Sheikh Abdul Jabbar ɓangare guda biyu ne. Wasu mutanen suna ce da niyya, bai da niyya zage manzo Allah, bai ya zo zage manzo Allah da niyya, kuma masoyin manzo Allah ne. Amma wancan ɓangare, shin kalaman ya faɗi, kalaman sun dace a faɗi? Wuri kuwa magana na wurin nan. Kaga wannan ɓangaren nan kace kalaman sun dace, shin ce maka a ba su dace ba. Shin ce maka ba su dace ba. Shin ni na ya maimaita? Shin ce maka la, ban ya maimaita. Ka gani? Amma wurin shin ya yi niyya zo zage manzo Allah? Shin ce maka bai niyya zo zage manzo Allah ba. Shin yana ƙaunar Rasulullah? Shin ce maka eh, yana ƙaunar Rasulullah, domin musulmi ne. Musulmi bai zo da niyya zo zage manzo Allah. Musulmi bai zo da niyya ya zo yi batanci ga manzo Allah. Ka gani? Amma kalaman da aka faɗin, in aka doke shi kan kalaman nan ya dace, mutum na gan kaman da ka ce eh ya dace, to zo ka maimaita, kaga wurin za kama ka, wurin za kama ka. Kamar ya kan ga bayan maimaita shi za ka gan ta wannan ɓangare nan, in dai wurin argument nan yake, bayan defend wannan maganan nan, bayan ce maka ya dace, bayan ce maka is okay, kuma bayan in maimaita nin ce ni mana yi ni wannan bayan yi haka. Mutane da yawa kuma ba su yawan ya kaurin na suna ce na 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 ba su yawa. Amma wurin niyya ka ganka kamar sun ce a bai yiwa yayi niyya zagi manzo Allah, domin musulmi ne, yana ƙaunar Rasulullah. Amma kalaman ya yi daidai ne, kaga mai shi bakin shi canja, domin in bai canja ba to dole ne ka zo ka kare wannan magana. In dai ta wannan wurin nan kana siye wurin kuma daidai ne, ba wani kalaman batanci cikin, bai dace ba, to ka kare. In ka kare kuma, ka kuma buɗe maka littafi a ce ka nuna, kaga wurin nan ka kuma ka stranded, ka maki kinau, ka feel stranded wannan lokacin nan ka maki wurin nan, fine line ne yake wurin yake. Kisa jiya almajirin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Asadi Sunna, ya ce mishi ya maimaita maganan nan. Shi almajirin ya kasa, bai maimaita ba, ya kasa. Tafin da ya kasa bai ya maimaita ba, me yake nufi? Yana nufin cewa kamar almajirin da kanshi ya fahimci kamar kalaman ne dai ba su dace ba. Amma shi wasu almajiran suka ɓoye, suka ce wani ya kamata in musu da wannan abin, in ja da Sheikh Asadi Sunna kanshi, bi ma'ana in defend kalaman. Amma na gaya maka abin da ni ban yin repeat, ya zan yin defend wannan abin? Wurin nan line na yake, wurin line yake. Duk wanda kuka saurara wannan presentation, ku processing shi da kyau, ku fahimce maganan da muka fada da kyau. Kun ga ka ba ko wani line da ya separate argument nan gida biyu, argument gida biyu ne, kuma kowa da wanda zai ya yi tufa albarkacin bakin shi kai. Wani na nan one side dai saya The other side na bai justify, bai defend, bai repeat, bai repeat. Wato wani na tambaya batun kalaman na da to abin da ke ciki kenan. Shi yasa in Allah da ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu right here on Kibla FM. Suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.